Fansar Mace Episode 4. Dariya ta yi, "A'a, ba 'yata ba ce, surukata ce. Mata ce a gurin babban ɗana Samir Modibbo ɗan gaske. Ban taɓa tunanin ƙaddara za ta shigo da ni cikin ahalin ɗan gaske ba. Tabbas wannan dama ce babba a gare ni," ta yi maganar a ranta. Ɗan taɓa ta ta yi, "Alisha, tunanin me kike yi haka?" "No, babu komai," cewar Alisha. "Shi kenan to, ga abinci ki ci sai ki sha magani," ta yi maganar tana barin ɗakin. Bin bayanta Alisha ta yi ta sa key ta dawo tana riƙe ƙugu tare da kallon sama. "Allah baya bacci," ta furta. A can kuwa ofis ɗin Commissioner of Police, manya-manyan polices ne zaune suna meeting akan yadda za a fara binciken kisan babban ɗan siyasa da aka yi, wato Hashim Zaƙewa. "Wannan babban case ne, dole muna buƙatar ƙwararren jami'in da za mu ɗaura akan wannan binciken. Shi ya sa na kira ƙwararren jami'in da ya ƙware wajen binciken masu laifi da bayyana gaskiya." DPO ne ya dubi kwamishina ya yi maganar yanzu. "Wa kenan, yallaɓai?" "Detective Chief Superintendent Haidar Modibbo ɗan gaske, DCS Haidar. Shi ne wanda zai yi wannan binciken. Ina da yaƙinin zai nemo wannan makashin. Yanzu haka na kira sa, na san ya iso ko ya kusa isowa." Knocking aka yi, "Come in." Wani kyakkyawan saurayi ne ya shigo, kalar fatarsa ruwan tarwaɗa, yana da tsayi, jikinsa a murɗe yake, yana da matsakaitan manyan idanu da dogon hanci, bakinsa ɗan ƙarami pink, fuskarsa na kewaye da saje, ga kuma gemu ɗan daidai. Gashin kansa ba shi da yawa saboda aski low cut da ya yi. Fararen idanunsa na manne da farin gilas. Jikinsa na sanye da farar T-shirt da wando brown, ya yi stocking. Hannunsa ɗaure da Rolex, takalmin ƙafarsa cover shoe baƙi. Detective Chief Superintendent Haidar kyakkyawa ne na ƙarshe, handsome caramel guy, domin masu kalar fatarsu su ne ake kira da masu caramel skin. Shi ba baƙi ba kuma shi ba fair skin ba, jikinsa glowing kawai yake. Ya haɗu iya haɗuwa, very gentle guy, kana ganinsa ka ga natsatstse kuma kamilallen saurayi ɗan shekara 27 zuwa da takwas. Da zazzaƙan muryarsa ya furta, "Can I come in?" Murmushi duk suka yi, "Bismillah, DCS Haidar." Shigowa ya yi ya sara ma kwamishina sannan ya zauna. "Sir, kiran gaggawa da aka yi min, shin akwai aikin da zan maka ne?" "Ƙwarai kuwa Haidar, na san cewa ka ji labarin mutuwar aminin mahaifinka da aka shiga gida aka kashe sa. Na kira ka ne domin in sanar da kai ka binciko wannan makashin. Na kira ka ne domin in sanar da kai binciko wannan makashin ya rataya a wuyanka." Shiru Haidar ya yi yana shafa sajensa. "Okay sir." Miƙa masa fayil ɗin Honorable Hashim Zaƙewa da aka buɗe ya yi tare da faɗin, "Ko ƙarƙashin ƙasa wannan makashin ya shiga, ka nemo sa. Sanin kanka ne Hashim Zaƙewa abokin mahaifinka ne." Ɗaura idanunsa kan kwamishina ya yi. Aikina bayi da haɗi da alaƙar mahaifina da mamacin. Abin da na sani shine zan nemo mai laifin da ya aikata kisan kai. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. "I'm so proud of you, Haidar. Allah ya bada sa'a." Sara masa yayi ya fita kai tsaye motarsa ya nufa ya shiga, sannan kai tsaye ya wuce Gona Division. Yana shiga 'yan sanda suka fara sara masa, gently ya furta, "Shin an samu wani bayani dangane da kisan mamacin?" Wani ɗan sanda ne ya ce, "No sir, har yanzu." "Ok, ina buƙatar mai gadin gidan Hashim Zaƙewa a station." Zaro wayarsa daga cikin aljihu ya yi saboda ƙarar da ya ji na yi. "Hello Addana." Da yake haka yake kiranta da Adda, ba ma shi kaɗai ba, kowa haka yake kiranta da Adda. "Haidar, kana ina? Matar Samir ta haihu, ta haifi namiji." Ƙayataccen murmushi ya saki, "Masha Allah, gaskiya na yi murna, insha Allah ko zuwa dare zan zo ganin baby boy." Bayan an kawo mai gadin ne aka kai sa investigation room. Zama yayi yana fuskantar mai gadin. "Kai ne kake gadi a gidan Hashim Zaƙewa?" "Ƙwarai ni ne." Haidar ya ce, "Ba ni labari, ya wannan daren ya kasance?" Bayan su Alhaji sun shiga sun kwanta, kamar kullum da na saba sai na duba ko ina a cikin gidan sannan in rufe gidan. Sai na duba ko ina a cikin gidan sannan in rufe gidan. Ƙarfe 2:30 na ji ana bubbuga min ƙofa.
Na yi tunanin Alhaji ne, hakan ne ya sa ban kawo komai a raina ba na buɗe. Ina buɗewa na ga wani mutum a gabana sanye da baƙaƙen kaya. Fuskarsa na sanye da mask domin idanuwansa kawai nake iya gani. Kafin in ankara ya buga mini abu a kaina. Farkawan da zan yi gani na gani a tsakar gidan an mini ɗaurin goro, sannan ga kuma matar Yallaɓai ita ma an ɗaure ta an manne mata bakinta da gam. Jinjirinta na kwance a ƙasa yana ta tsala ihu, sai ga makashin ya fito da Alhaji shi ma ya masa ɗaurin goro. Yana jawo igiyar da ya ɗaure sa da shi kamar wanda ke jan kayan wanki. Wani irin wuƙa da tun da nake ban taɓa ganin irinsa ba wannan makashin ya fito da shi. Sokawa Alhaji ya yi a ciki da kuma ƙirji. Daga ƙarshe kuma ya masa yankan rago wanda ya yi sanadiyyar mutuwarsa. Wannan shine iya abin da na sani. Duk abin da ya faɗa yake faɗa Haidar na rubutawa. Bayan ya gama magana ne ya dube sa ya ce, "Shin za ka iya kwatanta min yadda ƙirar jikin makashin yake?" Eh to gaskiya dai siriri ne, ba shi da jiki, yana da ɗan tsayi ba sosai ba, sannan yana da kaifaffen idanuwa wanda babu tsoro a cikinsu, a tsaye suke a bushe. Wannan ne iya abin da na sani. Da yake yi masa wannan azabar bai yi magana ba ko kuma faɗar dalilinsa na yin kisan ba. Girgiza kai mai gadi ya yi. Da yake yi masa wannan azabar bai yi magana ba, bai yi magana ko faɗar dalilin da ya sa ya yi kisan ba. Girgiza kai mai gadi ya yi. Gaskiya ban ji ya yi ko tari ba. Komai yake yi cikin nutsuwa yake yi. Jinjina kai ya yi. Mun gode, in muna buƙatar wani abu za mu neme ka. Haidar ya faɗa yana miƙewa ya ɗauki files ɗin ya fita. Gidansu da ke Tudun Wadan Sarki ya nufa. Ƙannensa mata ya samu a falo suna hira, Amira da Zainab suna ganinsa suka ce, "Barka da dawowa Uncle Haidar." Barka dai, ku ba ku je gidan haihuwar ba ne? Eh, Adda ne ta ce sai ta dawo za mu je. Ok. Ɓangarensa ya nufa yana ƙoƙarin shiga, ya hango ƙofar falon Samir a buɗe, hakan ya sa ya fasa shiga nasa ɓangaren ya nufi na Samir ɗin. Ko da shigansa samunsa ya yi yana aikata zina da wata a tsakiyar falonsa. Runtse idanu ya yi, Samir iskancin naka har ya kai ka dinga kawo mana matan banza gidanmu na sunna kana aikata zina da su. Da sauri ya tashi akan yarinyar yana ture ta gefe tare da ɗaura towel. Haidar, kai wani irin daƙiƙi ne da zaka shigo min ɓangare na ba tare da neman izini na ba? Kallon takaici kawai yake bin sa da shi kafin ya kalli yarinyar. Ke kuma dan ubanki zo ki wuce ki bar gidan nan kafin in sauya miki kamanni. Shashasha kawai. Ganin yadda Haidar ke watsa mata mugun kallo ne yasa ba shiri ta sanya kayanta da wurwuri jikinta da wawuran jakanta ta fice a gidan da gudu. Kallonsa ya yi ya ga hankalinsa kwance ko kunya bai ji ba. Wallahi ko da ni ce a matsayin Maryam ba zan taɓa zama da mazinaci irin ka ba Samir. Domin kuwa wata rana za ka iya sa wa yarinyar mutane cuta. Dube ka don Allah, ko kunya ba ka ji a gaban ƙannenka kake kawo matan banza ka wuce ta gabansu, ya za a yi ba za su raina ka ba? Ka ji tsoron Allah Samir. Ka mayar da kanka mazinaci ɗan shaye-shaye. Kai abin bai maka yawa ba don Allah? Ko ina sai ɓata mana suna kake, tir da wannan halin naka. Rai a ɓace Samir ya miƙe. How dare you Haidar, yaushe ka zo duniyar ma da har za ka tsaya a gabana kana faɗa min banzayen maganganu? Wait, ban hana ka ma shiga rayuwata ba? Ko ciki ɗaya muka fito ne? Na ji uwarmu ba ɗaya ba, amma ubanmu ɗaya. Kaga kuwa ko mutuwa za ka yi sai na faɗa maka gaskiya. Sannan da kake maganar ka girme ni, me yawan shekarun suka tsinana maka? Ko kana aiki da su ne, mutumin banza kawai. Yana gama maganar ya fice masa a falo ya nufi nasa yana jin zafi a ransa domin kuwa ya tsani ɗabi'ar yayan nasa, amma ya zai yi, Samir mutum ne da ba a faɗa masa gaskiya, yanzu sai ya fara tsanarka. Bugu da ƙari mahaifinsu ɗan gaske shine yake ɗaure masa baya, shi yasa yake sheƙa ayarsa yanda yake so. Wanka ya yi sannan ya gangaro falo ya ci abinci suna hira da ƙannensa. Bayan la'asar su Adda sun shirya za su tafi. Ni kam Hajja Hauwa, ba za ku mayar da yarinyar nan gurin iyayenta ba? Danginta ƙila suna can suna neman ta. Eh, insha Allahu yau za ta koma. Alisha da ke tsaye a bakin ƙofar Ƙofar su ta kasa kunne tana jin abin da suke faɗa ne ta ce, "Ai na zo kenan, tunda na san ku, ku ɗin su waye, ba zan taɓa rabuwa da ku ba har sai na gama aikina." Tana gama magana ta nufi ɗakin da take ta zauna domin ta ji alamun kamar fitowa za a yi. "Yawwa, ke kuwa baki gaya min a wani unguwa kike ba. Ga yamma ya yi, ya kamata a mayar da ke gida," cewar Hajji Hauwa da ta shigo ɗakin tana tsayuwa jikin wardrobe. "Don Allah baiwar Allah ki taimake ni, wallahi ni marainiya ce, bani da kowa, ki taimaka ki bani mafaka, ko aiki in dinga yi miki, ko baki biya ni ba, ba komai, in dai zan samu mafaka da ci da sha asirina zai rufu, don girman Allah ki taimaka min." Sosai jikin Hajji Hauwa ya yi sanyi, domin kuwa ita ɗin mace ce mai matuƙar tausayi. Abinda Alisha ta faɗa mata ya matuƙar kashe mata jiki. "Allah sarki, kin ban tausayi sosai, shikenan, tunda haka kika ce zan ɗauke ki aiki, abinda za ki dinga min shine wanke-wanke da shara kawai, kuma ai ba zai yiwu in danne miki haƙƙinki ba, dole na dinga biyan ki. Ni dai abin da nake so ki kasance mai gaskiya da riƙon amana, sannan ki saki jiki, ki daina wannan takurewa guri ɗayan. Don Allah ke ma yanzu 'yar gida ce. Ina da yarinya kamar ki, sunanta Yusra. Yawwa in kin samu sauƙi sai ki fara aiki, sannan ga kayan sawan nan naki ba sannan ga kayan sawa nan baki da matsala." "Na gode Hajiya, na gode sosai, Allah ya biya ki. Ba ni da bakin da zan iya gode miki, sai dai in miki addu'a." Murmushi ta yi, "Ba komai, sannan ki daina ce min Hajiya. Sunana Hajji Hauwa, da shi kowa ke kira na." "To Hajji Hauwa." Murmushin samun nasara ta yi bayan fitar Hajji Hauwa. Yanzu aka fara wasan, zan shiga jikinku yanda za ku yi da na sani na daga ƙarshe. Wanka ta yi, ta yi alwala, ta saka doguwar riga tare da dogon hijabi, ta shimfiɗa sallaya ta gabatar da sallar magariba. Fitowa ta yi a ɗakin ta shiga kicin ta haɗa kwanukan wanke-wanke guri guda. A sink ta dubi Morning Fresh, ta duba Morning Fresh za ta yi wanke-wanke amma ba ta gani ba. Hakan ya sa ta nufi ɗakin Hajji Hauwa, a sanyaye muryarta ta yi sallama, "Assalamu alaikum." A tare Hajji Hauwa da Maryam suka amsa mata. "Barkanku dai, ya jariri?" Murmushi Maryam ta yi, "Lafiya lau, Alisha ko?" Dam ta ji gabanta ya faɗi jin yadda ta kira sunanta kamar ta santa. Satan kallon ta gefen ido ta mata, bata ce komai ba. "Hajji Hauwa, haka 'yar aikinki take da kunya?" Cewar Maryam tana dariya. Ita ma Hajji Hauwan dariya ta yi, "A ba laifi, akwai kunya kam, ga rashin son magana. Hajji Hauwa, na zo tambayar ki ina Morning Fresh yake, zan wanke kwanukan da aka ɓata." "A'a, ke da baki gama warkewa ba, ki bari ki samu lafiya tukunna sai ki fara aikin. Zuwa anjima zan yi wanke-wanken." Cewa ta yi, "Ayya Hajji Hauwa, ki yi haƙuri in yi, na ji sauƙi ai." "Ba fa za ki yi ba Alisha. In na tashi zan wanke su." Maryam da ke sauraron su ta ce, "Hajji Hauwa, kin gaji da yawa. Tunda ta ce za ta yi, ki bar ta ta yi ɗin mana." "Yauwa Anty Maryam," cewar Alisha, "shikenan ai tunda kun fi ni baki." Ɗan murmushi suka yi, ɗauko mata ta yi ta bata, "Na gode," ta faɗa tana fita. Tafiya take yi kanta a ƙasa. Ta ji ta bugi mutum har sai da Morning Fresh ɗin ya faɗi. Da sauri ta sunkuya ƙasa. Ta sa hannu tana ƙoƙarin ɗaukar hannunsa ya riga ta taɓa roban. A tare suka ɗago suka kalli juna. "Sorry, ban lura da ke ba ne," ya faɗa yana miƙa mata roban. Karɓa kawai ta yi ta miƙe tsaye kafin shi ma ya miƙe yana ƙare mata kallo, a ransa yana tambayar kansa, to Hajji Hauwa kuma ina ta samo wannan yarinyar? Ganin ba ta ce masa komai ba ne ya sa ya motsa da niyyar raɓa gefenta ya wuce, hakan ya yi daidai da ita ma za ta wuce ɗin. Nan suka sake cin wani karon, amma wannan karon kafaɗarsa ne ya bugi nata kafaɗar. "Wai kai malam, ba ka gani ne don Allah?" ta faɗa tana tsuke fuska. Da mamaki yake kallon ta ganin yadda ta yi magana cike da tsiwa. Ga ta dai a zahiri so innocent, babu wanda zai yi tunanin yadda take da innocent face ɗin nan za ta yi tsiwa haka. Wata wuta sarkin zafi, Allah ya baki haƙuri, ya faɗa yana haɗe hannunsa a ƙirji. Bata kula sa ba ta yi wucewarta ta shiga kicin, da kallo ya bi ta kafin ya girgiza kai. Yara sa'an ƙannenka amma sun iya rashin kunya, Allah ya kyauta. Ya faɗa yana shiga bedroom ɗin Hajji Hauwa. Cikin natsuwa take wanke-wanke kwanukan har ta gama ta soma jera su a kitchenware.
Wai in je Hajja Hauwa, ki sa min fura. Ba tare da ta ɗago ta waigo ba tare da ta ko waigo ba ta ce, "Ban san inda yake ba." Yana tsaye a bakin ƙofa ya ji abin da ta faɗa, hakan ya sa ya shiga ya ɗauko kofi da spoon a cikin waɗanda ta wanke, ya buɗe firij ya fito da kindirmon da ke cikin ƙaton galan ya soma ƙoƙarin zubawa, amma ya kasa saboda bai iya ba. Cikin tsautsayi nonon ya fara zubewa, hakan ya yi daidai da shigowanta. "A'a Haidar, kai kuma ya na ga kana sa nonon da kanka, gashi baka iya ba kana ta zubarwa." Da sauri ta juyo jin muryar Hajji Hauwa, sanin laifinta ne ya sa ta yi saurin cewa, "Laifina ne, ya ce in sa mishi ni kuma ban san inda yake ba." Ta yi maganar tana sunkuyawa gabansa ta karɓi kofin ta zuba masa, sannan ta rufe galan ɗin. "Ka yi haƙuri," ya ji ta faɗa a sanyaye. "Ai shi Haidar bai iya ɗibawa ba, in kika sa shi ɗiba ma sai dai ya zubar da shi. Gashi yana son fura da nono sosai," cewar Hajji Hauwa da ta ɗibo fura tana murmusawa ta zuba cikin kwaf ɗin. Miƙewa ya yi tsaye yana wanko hannunsa. Suna tsaye Hajji Hauwa na dama masa fura, ita kuma Alisha tana ganin yadda take yi. "Hajji Hauwa, a ina kika samo wannan?" Ya yi maganar ƙasa-ƙasa. "Sabuwar mai aiki na yi." "Wannan ɗin?" ya tambaya yana kallon ta. Ta haɗe fuska ta yi kamar bata san da maganar da suke ba. Shi dai mamaki ya cika sa, domin kuwa Alisha duk wanda ya ganta ya san bata yi kama da masu aiki ba, bata yi kama da wacce wahala ya nuno a fatarta ba. Alisha da sauri ta sake fuskarta tana, "Na'am Hajji Hauwa." "Wannan shine Haidar, ɗan kishiyata, ƙanin Samir." Satan kallonsa ta yi ta ga ita yake kallo, abin da ya sa ta kalle shi ɗin kuma ganin yadda expression na fuskarta ya sauya lokacin da ta ji shine ƙanin Samir ne, amma ya kasa gane me yasa yanayinta ya sauya lokaci guda. "Oh, na gane, barkanka Haidar." "Barka dai Alisha." Nodding kawai ta yi ta ci gaba da jera kwanukan. Hajji Hauwa na ba su furan ta fice. Bin bayan Hajji Hauwa shi ma ya yi sai da ta tabbatar da duk sun fita. Ta ajiye plate ɗin hannunta ta riƙe saitin zuciyarta da ta ji yana mata zafi. Samir ɗan gaske, Honorable Modibbo ɗan gaske, ku ne silar shiga maraicina, ba zan taɓa yafe muku ba. Haidar kenan, shi ma jinin ɗan gaske ne? Dukkansu ba zan bar su ba. Ta yi maganar a hankali har time ɗin tana riƙe da saitin zuciyarta. Wani murya ta ji a jikinta yana faɗin, "A'a Alisha, fansarki iya mutanen da suka zalunce ki ne. Kar ki shigar da waɗanda ba su san komai ba, ke dai ki shiga jikinsu yadda za ki samu biyan buƙatarki sannan ki bar gidan." Gyaɗa kai ta yi tana sakin murmushi, "Zan yi komai domin ɗaukar fansata." Tana gama maganar ta gyara kicin ɗin ta yi mopping, sannan ta je falo ta same sa zaune kamar bata san da mutum a falon ba ta hau gyare-gyare. Maryam ce ta fito falon riƙe da jaririnta ta zauna suka fara hira da Haidar. "Uncle Haidar, am ya aiki? Hajji Hauwa ta sanar da ni kai ne kake binciken mutuwar Hashim Zaƙewa. Allah ya toni asirin makashin nan." Tana goge-goge amma hankalinta da kunnuwanta yana gare su tana jiyo su. Jin abin da Maryam ta faɗa ne ya sa ta sake ƙare masa kallo. Tabbas sai yanzu ta fahimci yanayi da jami'i. Ya yi yanayi da jami'i, a ranta ta furta, ɗan sanda ne shi kenan. Lallai ya kamata in bi a hankali domin alamu sun nuna yana da matuƙar basira. Dole in kwantar da wuya domin tserewa zargi. "Maryam, kin san Hashim abokin Baba ne, kuma duk halinsu ɗaya, hakan ya sa na tsani alaƙar Baba da Zaƙewa. Saboda kafin ya mutu na fara bincike a kansa, akwai kawai dai ya mutu ne, amma wallahi waɗanda ya zalunta mutumin nan suna da yawa. Na yi niyyar doka ta yi aiki a kansa a gurfanar da shi a gaban kotu, sai ga shi an kashe sa. Ko tantama ban yi ɗaya daga cikin waɗanda ya zalunta ne suka yi masa wannan kisan. Kawai kwamishina ya ɗaura ni a kan binciken nan ne, in ba haka ba babu abin da zai sa in bi ta kan case ɗinsa. Allah ya kyauta, dama mutumin nan kana ganinsa ka san zai yi rashin imani, cewar Maryam. Juya maganganunsa ta yi ta dinga yi, tabbas ko da iya kallon fuskarsa za ka fahimci Haidar is a very good person. Yanzu da ta ji wannan maganganun da suka yi da Maryam ta fahimci shi dai ya fito a jinin ɗan gaske ne, amma sam hali bai zo ɗaya ba. Halinsa ya fita daban, bai ɗauko halin ɗan uwansa Samir ba, balle na mahaifinsa ɗan gaske.
Yana karɓan jinjirin a hannunta ya ce, "Samir ya zo ne?" Girgiza kai ta yi, "Bai zo ba kuma ba zai kira ni ba. Haidar, ba zan ɓoye maka ba, na gaji da zama da shi. Ba zai taɓa sauyawa ba. Neman mata da shaye-shaye ya mayar da shi ba komai ba." Cike da tausayinta ya ce, "Ki yi haƙuri Maryam, wata rana sai labari. Ina mai tabbatar miki akwai ranar da zai zo ya nemi yafiyarki." Uncle Haidar kenan kawai ta faɗa. Sannu da aiki Alisha, ɗan murmushi ta saki, "Yauwa sannu Anty Maryam." Dubanta ya yi, ya ga mopping ɗin dining area take, ya kalli Maryam yana miƙa mata jaririn. "Ni zan tafi, zan je gidan Hashim Zaƙewa ƙarasa bincike. Ki ce wa Hajji Hauwa sai gobe zan dawo." La yanzu Uncle Haidar ba za ka shiga ciki ka mata sallama ba? Yanzu in ta fito ta samu ka tafi, masifa za ta yi ta yi. Dariya ya yi, "Ni dai na tafi." Ya fice a falon. To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.